Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fata kun yi da lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Isra'ila na shan suka akan matakin majalisar tsaronta na faɗaɗa yaƙin da take yi a zirin Gaza. Dakarun Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kai hare-hare a yankin Hudaida na Yemen da mayaƙan Huti ke iko da shi. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 11 a garuruwan Zamfara da Dogon Hayi da Ɗan Kurmi.
Daga ranar Alhamis wanda nan ne suke ta kawo muna hari har zuwa yau a Kenan. Sun ɗora muna harajin ne kuma mun biya su miliyan 60. To kuma yanzu gashi sun dawo suna ta ɗaukan muna mutane kuma suna kasan muna mutane.
To har ila yau a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce 'yan bindiga sun kashe wasu 'yan sintiri daga Duguri da Gwana yayin da suka kai samame dajin Madan a ranar Asabar.
Kisan gilla da bandit suka yi tsakaninsu da na sintiri kenan wanda sun fito samame wani kauye wanda ake kiran shi Mansur, wanda yake da iyaka da Taraba da Plateau da ita garin Bauchi kuma da Gombe. Muna kyautata tsammanin guduwa suka yi saboda mu ba mu gan su ba kuma mu taɓa ganin su a wannan wajen ba.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Badamasi Abdulkadir Muktar ya karanto labarin duniya.
Isra'ila na shan suka a kan matakin Majalisar Tsaronta na faɗaɗa yaƙin da take yi a zirin Gaza.
The EU says it fears the plan could lead to more casualties.
Wakilin BBC ya ce Tarayyar Turai ta ce tana fargabar shirin zai janyo ƙara kisan mutane da kuma wahala a Gaza. Ƙungiyar Isra'ila wanda Hamas ta yi garkuwa da 'yan uwansu ta ce da alama gwamnatin Isra'ilan ta fifita buƙatar mamaye ƙasa fiye da neman ceto iyalan nasu. Amma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce a wannan karan za a gudanar da yaƙin ne ta yadda tilas ƙungiyar Hamas ta sako mutanen da ta yi garkuwa da su. Dakarun Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kai hare-hare a yankin Hudaida na Yemen, yankin da mayaƙan Huti ke iko da shi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin mayar da martani bayan wani harin ƙungiyar Huti ya faɗa a filin jirgin saman Ben Gurion na Isra'ila a ranar Lahadi. Wannan ne harin baya-bayan nan da ƙungiyar ta kai Isra'ila, kuma ta ce tana ramuwa ne akan abin da ake yi wa Falasɗinawa a Gaza. Rahoton kafar yaɗa labaran Huti ya ce harin da Amurka ta kai a Sana'a ya raunata mutane akalla 16. Babbar ƙungiyar kwadagon Norway ta yi buƙaci ƙasar ta datse duk wani tallafi da take baiwa Isra'ila a mamayar gabar yammacin kogin Jordan da kuma Gaza. Ƙungiyar LO ta ce Norway na zuba jari a kamfanoni fiye da 40 masu tallafawa Isra'ila a mamayar da take yi a yankin. LO tana da alaƙa mai ƙarfi da jam'iyyar Labour mai mulki a Norway, kuma sau tari tana da ta cewa akan yadda ake aiwatar da tsare-tsaren gwamnati. A wata sanarwa da ta wallafa a shafinta, ƙungiyar LO ta ce tallafin da Isra'ila ke samu daga Norway a yaƙin da take yi yana zubar da ƙimar ƙasar a idon duniya. To kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Ukraine ta hakikance cewa har yanzu akwai dakarunta a cikin yankin Kursk na Rasha, duk da ikirarin da Rashar ta yi cewa ta fatattake su a watan jiya. Wannan na zuwa ne bayan wani rahoton da ke cewa dakarun Ukraine a cikin motar silke sun doshi kan iyakarsu da yankin, inda kuma yaƙi ya koma sabo.
Ukraine originally made its lightning dash into the Kursk region last
Wakilin BBC ya ce Ukraine ta yi kutsenta na farko a yankin Kursk ne a cikin watan Agustan bara. Shugaba Putin dai ya sha alwashin ƙwace duk wani yanki da dakarun Ukraine suka mamaye kafin fara bikin tunawa da ranar kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a Turai. Hukumomi a Sudan sun ce mayaƙan 'yan tawaye sun kai hari a da jirgin sama maras matuki a Port Sudan karo na biyu kenan a jere. Tunda safiyar Litinin aka kai wani hari a birnin da ke gabar teku.
War has torn Sudan apart, dividing it into
Wakilin BBC ya ce yaƙin shekara 2 na Sudan ya raba ƙasar tsakanin ɓangaren da gwamnati ke da iko da kuma wanda mayaƙan RSF suka mamaye. Kafin harin da ƙungiyar RSF ta kai Port Sudan dai a ranar Lahadi, ba a taɓa kai hari a birnin ba tsawon shekaru 2 da aka kwashe ana yaƙin basasa a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, yayin da Isra'ila ke shan suka akan matakin majalisar tsaronta na faɗaɗa yaƙin da take a zirin Gaza. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce tana fargabar hakan zai iya haifar da asarar rayukan fararen hula na Gaza. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wata ƙungiya da ke wakiltar iyalan Isra'ilawan da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su ta zargi gwamnati da zaɓar yankin fiye da rayuwar 'yan uwansu. A wata hira a wani taron koli a birnin Kudus, ministan kuɗi na Isra'ila Bezalel Smotrich ya ce Isra'ila za ta ɗauki mataki mai tsauri wajen kaiwa ga cimma duka burinta. Ya ce daga ƙarshe dai za mu ƙwace zirin Gaza, yanzu mun daina tsoron jin kalmar kama wuri zauna, za mu karɓe Gaza, mu kuma karɓe ikon kowane yanki da muka shiga. Daga ƙarshe, bayan shekara guda da rabi na yin wannan ikirari a rubuce da a jawabai a kuma kowane mataki, za mu karɓe ikon shigar da kayan agaji don kada su kasance a hannun ƙungiyar Hamas. Za mu raba Isra'ila da al'ummar yankin da kuma kayan agajin. Za mu kawar da Hamas mu kuma dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida. Wannan ita kaɗai ce hanya. A wasu kalamai da ya wallafa a shafin sada zumunta, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa za a mamaye ƙarin wasu yankuna, kana za a matsar da ƙarin wasu Falasɗinawa daga wuraren. Ya ce a daren jiya mun yi zaman majalisar tsaro kuma mun yanke shawara akan gagarumin ayyukan soja a Gaza. Wannan abin da babban hafsan soja ya bayar da shawara a kai ne, kamar yadda ya ce, a murƙushe Hamas. Kuma a wannan ne yake tunanin zai kuma taimaka wajen ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Kuma na amince da shi, ba za mu ja da baya a wannan yunkuri ba, kuma ba za mu ja da baya akan kowa ba. Wannan shine abin da muke yi. Za a kwashe mutane daga Gaza don kare su. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway ce shawarar raba kayan agaji a Gaza a hannun kamfanoni zai sauya akalar komai tare da saka siyasa a cikin irin wannan taimako.
To a gaishe da Bilkisu Babangida. Daga Isra'ila za mu je Najeriya. A jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, rahotanni na cewa kimanin mutum 11 wasu 'yan bindiga suka kashe a garuruwan Zamfarawa da Dogon Hayi da kuma Ɗan Kurmi. Wannan na faruwa mako guda da 'yan bindigar suka karɓi kimanin harajin da ya kai naira miliyan 60, waɗanda suka tilastawa daga ta yi tattara waɗannan kuɗi daga jama'a, bayan nan kuma suka ci gaba da kai musu hare-hare. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Garuruwan Ɗan Kurmi da Gidan Hayi da Zamfarawa da sauran makwabtan su da ke ƙaramar hukumar Maru na cikin yanas da daɗi, inda tun a tsakiyar makon jiya 'yan bindigar ke safa da Marwa a garuruwan suna kisan jama'a da raunatar dama. Mazauna yankunan da suka nemi a sake sunan su bisa dalilan tsaro sun ce mata da yara da sauran magidanta na ta ƙoƙarin barin gari domin fargabar abin da ka iya biyo a baya.
Tun daga ranar Alhamis wanda nan ne suke ta kawo muna hari har zuwa yau a Tenin. Sun kai muna hari wani gari da ake ce Zamfarawa da Kurukuru da Dogon Daji da Ɗan Hayin Zamfarawa. Sun ɗora muna harajin ne kuma mun biya su miliyan 60. To kuma yanzu gashi sun dawo suna ta ɗaukan muna mutane kuma suna kasan muna mutane.
Daga zuwan su waɗannan 'yan bindigar, akwai abin da suka nema ga jama'a ko kuma kawai sun so ba harbin su ne?
Babu abin da suka nema ga jama'a, kawai harbin mutane kawai suka kama.
Yanzu wani hali ake ciki a garin?
To halin da ake ciki garin yanzu haka, mutane ga sunan dai tsirma tsirma, mata kuma wasu sun fara ɗaukar kayayyakin su suna hijira suna barin garuruwa. An samu hasarar rayuka da dama, dan akwai Ɗan Hayin Zamfarawa suna da mutum ɗaya, akwai Kurukuru suna da mutum uku, akwai ita Zamfarawa kanta suna da mutum uku, akwai Sabon Garin Kurukurun suma suna da mutum biyu, akwai Dogon Daji suna da mutum ɗaya. Wajen mutum 11 kenan. Yanzu haka, yanzu ga magana gada muke da kai, ga muna ana zana'i da su yanzu haka magana gada muke da kai.
Kazalika mako ɗaya kenan da 'yan bindigar suka nemi jama'ar yankunan su biya su naira miliyan 60 a matsayin kuɗin haraji, inda bayan an haɗa musu kuɗin ne ake samun ƙaruwar sabbin hare-hare. A cewar wannan mazaunin garin, 'yan bindigar na tilasta masu gari su tattaro kuɗi daga mutane, inda galibin suna fuskantar barazanar yunwa kasancewar sun sayar da abin da suka noma sun ba maharan.
Muna cikin halin na kaka na kai.
Saboda wanga wurin inda sun kai hari hanya ce wadda kaɗai ita ɗaya a gare mu da muka samu sadu da wani gari inda za mu samu ɗan kayan masarufi, ɗan magi hakan, ɗan gishiri. To wayan ga garuruwan da suka biya suna ƙoƙarin sayar da su wurin da za su kulle mu ne, babu inda za mu bi mu hita. Wanga ta'adan da an kai yau ko ma makabarta ba kai ga dawa ba, akwai ma wanda har yanzu ba ya masa wanka ba. Ina ganin ba mu yi sati ba mu kai masu kuɗi wajen miliyan 60. Don aza garuruwan da sun kai abun ga ƙarfi an aza musu kuɗi, akwai masu miliyan 5, akwai masu 6, akwai masu 5, sai da an kada kuɗi wajen miliyan 60 da wani abu. Wasu dole haƙƙinsu ne da suka ci, wallahi su ne sun kuɗi ba sun ka sayar. Saboda dabbobi dai babu su, babu wani kasuwanci da aka yi, duk kasuwancin mu sun gurgunta mana harkar kasuwancin mu. Masu gari suka ce su sa talakawan su ba da kuɗi ko kuma su riƙe masu garin namu. To dole in sun ka je mai gari ya san in kana da buhu guda a ce ka ebo rabin buhu ka sayar.
Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Zamfara, inda na kira mai magana da yawun rundunar ASP Yazid Abubakar ta wayar tarho, wanda ya ce ba su kai ga samun labarin ba, amma zai bincika lamarin domin tattara cikakkun bayanai. Halin da al'ummar jihar Zamfara, wadda ke sahun gaba a fama da matsalar tsaro a shiyar arewa maso yammacin Najeriya, na ci gaba da taɓarɓarewa, inda ko kwanan nan wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mata 'yan biki kusan 25 a yankin Namaru tare da kashe aƙalla mutum biyar, har ma sun yi garkuwa da ƙarin aƙalla mutum 19 yayin da suka raunata ƙarin wasu da dama a garin Galadi da ke ƙaramar hukumar Tsafe, duk dai a jihar ta Zamfara. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce 'yan bindiga sun kashe wasu 'yan sintiri daga Duguri da ke Gwana, yayin da suka kai samame dajin Madam bayan wani kwanton bauna da 'yan bindigar suka yi wa 'yan sintirin a ranar Asabar a kusa da iyakar Bauchi da Filato. CSP Ahmad Muhammad Wakili, kakakin 'yan sanda a jihar Bauchi, ya yi min ƙarin bayani game da lamarin.
Jiya ranar Lahadi, kwamishinan 'yan sanda ya kai ziyarar gani da ido a garin Alƙaleri bisa ga ibtila'i da aka samu na kisan gilla da bandit suka yi tsakanin su da na sintiri kenan, wanda sun fito samame wani ƙauye wanda ake kiran shi Mansur, wanda yake da iyaka da Taraba da Plateau da ita garin Bauchi kuma da Gombe. To wannan waje dama notorious place wanda ake samun irin wayannan barayin daji, wato an samu arangama a tsakanin su da su wayannan kiransu professional hunters wanda suke garin Duguri Gwana, wanda yake ƙarƙashin district na Mansur, yana ƙarƙashin Alƙaleri. Wani daji da ake kiran shi dajin Madam, wanda yake tsakanin Bauchi da Plateau da Gombe. So suka kai musu samame, suka musu kwantan bauna, so suka samu arangama tsakanin da su wannan barayin dajin.
Mutum nawa ne suka rasa rayukansu tsakanin su 'yan sintiri na wannan yankin?
Ba ta kashi aka yi ba wanda zai isa ya gaya miki abin da ya faru, saboda mutanen da suka rasa rayukansu a matsakancinsu yawanci ne mutane ne daga wanda fusata 'yan bindigar sun raunata da yawa a jikinsu, wanda sun shiga cikin daji da ciwuwuka a jikinsu na bullet wound muke kiran shi. To muna kyauta tsammanin waɗansu za su iya mutu a cikin jeji, kuma muna nan muna faɗaɗa bincikenmu. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni ma 'yan sandanmu wanda muke kiransu tactical unit, wanda dama aikin su kenan, 'yan kidnapping unit da kuda tactical unit ɗinmu, sun bazama cikin daji suna neman wa'annan 'yan bindiga wanda suka fito suka yi wannan fasa kaurin. Abin da waɗansu su sun ji ciwo da bullet wound a jikinsu za su iya garzaya asibiti da yake kusa su nema magani. To shine muke kira ga mutane da jama'a wanda suke ƙauyuka da suke kusa da wannan wajen. Kwamishinan 'yan sanda dalilin da ya sa ya kai wannan ziyara da garin Alkaleri da gani da idan, in Allah ya da irin wannan abin ba zai ƙara faruwa ba. Kuma muna nan muna neman su lungu da sako na cikin garin dajin wannan dajin Madam Forest ɗin.
Ita su waɗannan 'yan bindiga daga wani guri suka yi ƙaura suka dawo nan, koko dama a wannan daji suke na Badam?
A'a, ba sa wannan dajin. Ai bi ma'ana mu za mu ce muna kyautata tsammanin guduwa suka yi, saboda mu ba mu gan su ba kuma mu taɓa ganin su a wannan wajen ba, shigowa suka yi. Al'ummar yankin wannan Mansur Digari, dajin Madan, da su kwantar da hankalinsu. Kwamishinan 'yan sanda bayan ya musu jaje ga bisa ga rashin rayukan da suka yi, ya tabbatar musu akan cewa muna nan muna kan bakanmu, mutanen da suka yi wannan aika-aikan a duk inda suke lungu da sako na cikin garin Bauchi da ƙauyuka da lungu na Bauchi za mu nemo su, kuma Allah ya yarda mun kamo su za mu hukunta su daidai da laifin da suka yi.
CSP Ahmad Muhammad Wakili, kakakin 'yan sanda a jihar Bauchi. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 15 a Najeriya da Nijar.
Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin muna tafi da labarin wasanni. Yanzu kuwa za mu je ƙasar Kenya, inda aka gurfanar da wasu 'yan sanda huɗu a gaban kotu bisa zargin aikata laifukan cin zarafin ɗan adam da kuma hannu a mutuwar wata jaririya 'yar watanni 6 da haihuwa. An dai kashe jaririyar ne mai suna Samantha Pendo yayin rikicin da ya biyo bayan zaɓen shekara ta 2017. Jami'an huɗu dai na fuskantar zarge-zarge da dama da suka hada da kisan kai da fyaɗe da kuma azabtar da fararen hula. Ƙarƙashin dokokin ƙasar Kenya na hukunta manyan laifuka na ƙasa da ƙasa. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
John Chengo Masha da Lina Koge da Sifirin Wankio da kuma James Ronode duk sun musanta waɗannan zarge-zargen kuma an sake su a kan beli. Da farko dai, jami'an 'yan sanda 12 ne ake tuhuma da aikata waɗannan laifukan, to amma sai ofishin babban mai shigar da ƙara na gwamnati ya cire sunayen wasu jami'ai takwas daga cikin jerin sunayen waɗanda ake tuhumar, wani mataki da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam 30 suka yi tir da shi. Ƙungiyoyin sun yi da'awar cewa da gangan aka tsara zarge-zargen ta yadda ba za su shafi manyan jami'an da ke da alhakin bayar da umarni ga 'yan sandan da aka tura don yin wannan aiki da ya kai ga kisa ba. Ita ma hukuma mai zaman kanta da ke sa ido kan lamuran 'yan sanda a ƙasar, wadda kan binciki ƙorafe-ƙorafe da laifukan da ake zargin 'yan sanda da aikatawa, ba a tuntuɓe ta ba kan shawarar ƙin tuhumar jami'an takwas. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta Independent Policing Oversight Authority (IPOA) ta ce ba ta san abin da ya sa aka cire manyan jami'an daga jerin waɗanda ake tuhuma ba. Ƙungiyoyin na kare haƙƙin ɗan Adam haka ma suna nuna damuwa kan tsaron lafiyar waɗanda abin ya rutsa da su da kuma waɗanda suka bayar da shaida, waɗanda yanzu aka riga aka san sunayensu. A cewar Amnesty International, yin haka ba wai ya saɓa wa tsarin gudanar da shari'a kaɗai ba, haka ma zai iya jefa rayuwar waɗanda suka bayar da shaida a cikin haɗari. Duk da dai dogon tsaikon da aka samu wajen soma shari'ar, waɗanda abin ya shafa na fatan daga ƙarshe shari'ar za ta bi ma waɗanda aka lahanta ko aka kashe lokacin rikicin hakkokinsu.
To a gaishe da Haruna Shehu Tangaza. To daga batun cin zarafi a Kenya za mu sake komawa Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Edo ta kama wasu mutane 95 da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne. Biyo bayan rikicin da ya barke tsakanin ƙungiyoyin da ya sanadin mutuwa da jikkata mutane da dama. An kama waɗanda ake zargin da suka fito daga fitattun ƙungiyoyin asiri da ba sa ga maciji da juna yayin gudanar da ayyukan leƙen asiri, kuma an ƙwato bindigogi da harsasai. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko da wannan rahoto.
Daga cikin mutane 95 da aka kama, 64 an gurfanar da su a gaban kuliya tare da tsare su a gidan yari, yayin da ake ci gaba da bincike kan sauran waɗanda ake zargin. Rundunar ta samu nasarar cafke waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne a rikicin da ya barke a tsakanin su, waɗanda kuma ba sa ga maciji da juna a jihar. Bincike ya nuna an kwashe makonni 2 ana gwabzawa, wanda kuma ya sanadiyar mutuwar wasu da kuma jikata dama, lamarin da ya sa 'yan sanda suka ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. An dai kama mutanen ne a wani samame da jami'an leƙen asiri suka kai a wasu wuraren da 'yan ƙungiyar asirin ke kai hari a birnin Benin da kewaye. Waɗanda ake zargin na cikin fitattun ƙungiyoyin Maphite da Aye da Aye Fraternities da suka yi ƙaurin suna wajen fafutukar neman faɗaɗa ƙarfin ikonsu da faɗa aji da kuma shugabancin sassan da suke da wani buri na daban. Sai dai neman ƙwace iko daga wata ƙungiyar asiri na ƙarƙarewa da rasa rayuka da kuma jikata mambobin da ba sa ga maciji da juna. Rundunar ta nuna a yayin gudanar da aikin an samu nasarar kwato bindigogi biyu ƙira cikin gida da wata bindiga ta daban da harsashi 24 daga hannun waɗanda ake zargin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Monday Abonika ya buƙaci iyaye da masu kula da su da su sanya ido sosai akan 'ya'yansu da abubuwan da ke kaiwa suna komo a unguwanni domin su taimaka wajen daƙile illolin ƙungiyoyin asiri. Ya kuma gargaɗi matasa a jihar da su guji shiga cikin al'umma da ba su dace ba, wanda za su iya gurgunta rayuwarsu a ƙarshe kuma su yi asarar rayukansu ko na wasu mutanen da ba su ji ba su gani ba. Mataki na 'yan sandan da yana da nufin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin biyo bayan ƙazamin faɗan da ya haifar da firgici da kuma kawo cikas ga zaman lafiyar jama'a a cikin al'ummomin da abin ya shafa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga jihar Edo zai jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar ta ce wato ta kama wani matashi da ake zargi da sassara mahaifinsa, lamarin da ya janyo rasa ransa. Kuma al'amarin ya faru ne yau a garin wato Sara da ke ƙaramar hukumar Gwaram. Tuni aka yi jana'izar mahaifin matashin, inda shi kuma yake tsare a wajen 'yan sanda. SP Lawan Shi'isu Adam shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan a jihar Jigawa. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Aisha Sharif Baffa.
Yau ne da safiya ƙarfe 9 kenan muka sami shi wannan labari a nan bakin kasuwa cikin garin Sara da ke karamar hukumar Gwaram na cewa akwai wani da ake zargi ya illata mahaifinsa. So lokacin da tuni shi baturen 'yan sanda na Sara da jama'arsa suka je wannan gida domin su gane wa idan su me yake faruwa. To bacin sun je sai suka tarar da mahaifin a cikin jini, sannan kuma shi yaron ya yi masa sara ko in ce ya daddatsa shi a kafaɗarsa, sannan ya yanka masa throat nashi, makogwaro, sannan kuma haka saran har ya zo har kirjinsa. Sannan da nan aka ɗauko shi wannan mahaifi aka kawo shi FMC Birnin Kudu. A nan kuma sai likita ke tabbatar da cewa ai tuni ma rai ya yi halinsa. A lokacin daman shi yaron da ya abin an yi ƙoƙari an kama shi har ma da makamin da ya amfani da shi, irin machete ɗin nan.
Adda.
Adda da ya amfani da ita an recovering nata, don ga inda a ɗakin jini ya zuba a jikin katifarsa da sauran dai wannan.
Me ya janyo shi yaron har ya je ya sassari mahaifin nasa?
Yanzu za mu zo mu fara bincike na farko na gano musabbabin abin da ya sa shi wannan ɗa ya yi wa mahaifin nasa wannan ta'annaci. Idan ya faɗa haka, dan da abubuwan da za a ƙara ji daga witness, shaidu, zinga da kana sai a tattara duka wannan abubuwan sai a gano cewa musabbabin ga dalilin da ya sa shi wannan ɗa ya kashe mahaifin nasa. Ne da shi yanzu a kamar yadda ya gaya mana akwai abin da ake cewa confessional statement, in mutum ya yi abu ya tabbatar maka da cewa ya yi. To amma wannan ba zai baka cewa eh ai ya riga ya tabbatar mana cewa ya ba. Bane dole za a ɗauko shi a kawo sashen bincike na manyan laifuka da ke CID domin a ga an faɗaɗa binciken.
SP Lawan Shi'isu Adam mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa. To ranar 5 ga watan Mayu rana ce ta tsabtar hannu ta duniya. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya zanta da Dr. Ismail Sa'ada Ayuba, likitan rigakafin cututtuka a Najeriya.
Saboda mun fuskanci ma'aikatan lafiya da suke aiki a asibitittuka, idan cuta ta zo sukan yawan rasa ransu saboda sukan kamuwa da cutar, saboda ba sa tsaftace hannunsu da kuma kula da kansu yadda ya kamata. Shi yasa hukumar NCDC ta ƙasa har take ɗiban ma'aikata irin mu take mana training na koyarwa domin a sanar da al'umma na yadda za a rinka wanke hannu daga kamuwa daga cututtuka. To shine muke tuna wannan ranar domin a nuna wa ma'aikatan lafiya duk yawan aikin da suke yi su rinka kula da tsaftar wanke hannu, domin cututtuka da yawa da suke asibiti ana ɗaukar sa ne bisa hannu. Mutum ya taɓa jini bai je ya wanke hannunsa ba, ko ya taɓa fitsari ya je shi ya ci abinci ba tare da ya wanke hannunsa ba. To wannan sai ka ga yana shashafa wa su ma'aikatan lafiyan cututtuka suna kamuwa da ita har takan kaiwa wasu rasa ransu.
Kamar masu yi musu jinya, kamar misali kamar yan uwa da haka abokan arziki da kan zo asibiti, su ma suna cikin waɗanda ake kira gare su domin su kiyaye?
Duk wanda yake aiki a asibiti da wanda yake shiga asibiti yake fita, domin asibiti wuri ne wanda kowa in ya zo da cutarsa zai zo gurin domin ya samu lafiya.
Irin waɗanne ƙalubale ne ake fuskanta a asibitocin Najeriya?
A ƙalubalen da ake fuskanta shine rashin wadataccen gurin wanke hannu da ruwa da shi kuma wannan sabulun mai sinadarin kashe cuta da kuma wannan hand sanitizer ɗin. Asibitittuka da yawa ba sa wadatar da su, da kuma baƙin ma da suke zuwa domin jiran jinya su ma su yi amfani da wannan ruwa da sabulu da kuma hand sanitizer Su rinƙa goge hannunsu. Abu na biyu kuma shine su ma'aikatan lafiya wani sa'in aiki yakan yi musu yawa, saboda yawan aiki sun taɓa wannan, wannan ya zo, wannan ya zo, sai su manta ba su wanke hannunsu ba. Suna tashi daga aiki su tafi gida, su tafi da wannan cutar su yaɗa. Maimakon su wanke hannunsu saboda ba su san cutar da take jikin wannan ba, sai su tafi wajen ɗaya marar lafiyan. To in suka taɓa shi ma za su iya samun wata cutar.
Wannan matsala ba kawai ta tsaya a ma'aikatan lafiya ba, a cikin al'umma me kake gani ya kamata a yi domin wato tsaftace hannaye?
Shi yasa muke tuna rana irin wannan kuma ake faɗakarwa ga al'umma duka. Domin misali cututtuka ma in an koma gida akan samu cututtuka na ɓarkewar cutar kwalara ɗin nan. Misali mutum ya kamu da cutar amai da gudawa, ya zo shi ya shiga bayan gida, ya yi amfani da buta ya yi tsarki. Abun nan da ya riƙe butan nan bai wanke hannunsa ba. Baƙo ya zo shi gidan ya ɗau wannan butar, ya je shi ma bai wanke hannunsa ba, ya je gida ya girka abinci. To kaga duk wanda zai ci wannan abincin ai zai kamu da wannan cututtuka. To su ma al'umma mukan yi amfani da wannan ranar domin a faɗakar da su akan cewar duk sanda ka taɓa wani abu to kai ƙoƙari ka wanke hannunka.
To wani rukuni cikin al'umma ne suka fi fuskantar wannan barazana ta rashin wanke hannu?
Na farko dai rukunin zan ce ma'aikatan lafiya wanda ba sa kula su wanke hannunsu. Na biyu kuma yara ne, saboda yara su ba su san ma yanda ake wanke hannun ba.
Dr. Ismail Sa'adu Ayuba, likitan rigakafin cututtuka a Najeriya. To yanzu kuma ga Auwal Ahmad Janyau da labarin wasanni.
Dan wasan baya na Liverpool Alexander Arnold ya tabbatar da cewa zai bar ƙungiyar a ƙarshen kaka bayan lashe kofin Premier a bana. Dan wasan ne ya tabbatar da zai bar Liverpool idan an kammala kaka bayan ya ƙi sabunta kwangilar shi. Tun yana ɗan shekara 6 yake taka leda a Liverpool. A ranar 30 ga watan Yuni kwangilar shi za ta kawo ƙarshe. Dan wasan ya haska sau 352 a Liverpool inda ya ci ƙwallo 23 da taimakawa a ci sau 86 tun lokacin da ya fara taka leda a 2016. Ya taimaka Liverpool lashe kofin Premier a bana ƙarƙashin Arne Slot da kuma zamanin yagin club, ya kuma taimaka Liverpool lashe kofin zakarun Turai a kakar 2018-19 da kofin FA a 2022. Alexander Arnold ya ce zai tafi ne domin fuskantar sabon ƙalubale da kuma samun ci gaba a rayuwarsa ta tamola. Kuma ana sa ran zai koma taka leda ne a Real Madrid. Harry Kane ya ce ya yi farin cikin kawo ƙarshen fatar kofi a rayuwarsa ta tamola bayan lashe kofin Bundesliga a Bayern Munich. A ranar Lahadi ne dai bayan ta lashe kofin Bundesliga bayan Leverkusen ta tashi wasa 2-2 da Freiburg. Kaftin ɗin na Ingila ya kafa sabon tarihi da ya zura ƙwallo 60 a raga a wasa 60 da ya buga wa Bayern Munich a Bundesliga, kuma zai zama na farko da ya kafa tarihin wanda ya fi yawan cin ƙwallaye a kaka biyu a jere. Harry Kane dai ya sha jin ƙanshin kofi a wasannin ƙarshe da yake a tarihin rayuwarsa, inda ya buga wasannin ƙarshe a gasar cin kofin Turai da kuma wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai lokacin da yana Tottenham. Shekaru 14 kenan Harry Kane yana yunwar kofi tun da ya fara taka leda matakin ƙwararru inda ya ci ƙwallo 447 a haskawa 694 a matakin ƙungiya da kuma ƙasarsa.
To a gaishe da Awal Ahmad Janyau da labarin wasanni. Idan kuka duba shafinmu na intanet a bbchausa.com akwai labarin da ke cewa dalilan ƙungiyoyin fararen hula na kiran Sanata Akpabio ya sauka. Sannan akwai labarin da ke cewa Trump ya bayar da umarnin sake buɗe kurkukun kare kukanka da ke tsakiyar Amurka. Da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Aisha Sharif Baffa da Muhammad Fatawul nake cewa mu kwana lafiya.